أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأكرم على خير خلقك محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله الأطهار الأخيار المعصومين حق قدره ومقداره العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين. صدق الله العلي العظيم. Mun fara tattauna wannan aya a zaman da ya gabata, wacce yake aya ce take bayanin yadda ake yin alwala, kuma 'yan uwa daga cikin ahlul khilaf suke dogaro da ita akan cewa hukuncin kafa a alwala shine wanki, saɓanin mu da muke cewa shafa ake. Suka tabbatar da dalilansu kamar yadda muka fara faɗa akan cewa da kowace kira'a aka karanta ayar, to hakan yana wajabta me? Yana wajabta cewa kafa wanke ta za a yi. Idan ka karanta wa arjulakum da fataha da nasba, zai zamanto ka addafa akan me? Akan hukuncin wankin fuska da wankin hannaye. Idan an karanta da jar kasra wa arjulukum, shi ma zai tabbatar da hukuncin wankin kafa ne. Suka yi tahalili kamar haka. Suka ce idan ka karanta da fataha, to asalin tarkibin yadda ayar yake shine fagsilu wujuhakum wa aydiyakum ilal marafiqi wa arjulakum ilal ka'baini wamsahu bi ru'usikum. Suka ce haka tarkibin ayar ake kaddara shi. Ubangiji yana cewa ku wanke fusakanku, fuskokinku da hannayenku zuwa gwiwoyi da ƙafafuwanku zuwa idon sawu, sannan ku shafi kawukanku. To me yasa aka akhara, aka jinkirta, Ubangiji ya jinkirta kai wankin kafa ƙarshe, bai kawo shi da tartibin yadda suka faɗa ba? Suka ce dalili shine Ubangiji yana so ya koya wa al'umma tartibin alwala, shi yasa a ayar ya kawo su a tartibin alwala na zahiri na waƙi da ake. Ana fara wanke fuska, sannan a wanke hannaye, sannan a shafi kai, sannan a wanke ƙafa. Suka ce wannan shine tartibin alwala, da haka Allah ya koya mana tartibi a cikin ayar. Shine dalilin da yasa ya akkara, ya jinkirta wankin ƙafa ya kai shi ƙarshe, domin ya koyar da mu tartib. Wannan shine dalilin da yasa aka jinkirta wankin ƙafa aka kai shi ƙarshe. Sannan suka ce idan kuma aka karanta da wa arjulukum, to wannan shi ma yana komawa adafin zuwa ga shafar hukuncin kai, wanda yake hukuncin kai kowa ya san shafa ne. Wamsahu bir'usikum wa arjulikum. Amma suka ce shafa a nan da ma'anar shafar kafa idan akwai huffi a kanta. Ubangiji a cikin ayar ya haɗe hukunci guda biyu, hukuncin wankin kafa idan an karanta ta da me? Idan an karanta ta da fataha wa arjulukum, da kuma hukuncin shafa akan huffi wanda yake a kafa idan an karanta ta da me? Da kasra da jarra wa arjulukum. Wannan shine tahlilin da suka yi akan kira'o'i da kuma akkara ita tartibin ayoyi ɗin. Haka shi babban malamin su Hafiz Al-Hafiz Ibn Hajar, wanda yau Bukhari sharhi, Fathul Bari juz'i na 1 shafi na 120, ya tabbatar da wannan tartibi ɗin da wannan tahalilin da muka faɗa. Sannan babban malamin su Muhammad bin Abdul Wahab Shi ma cikin Majmu'ul Fatawa ɗin shi, juz'i na 1, shafi na 471, shi ma ya tabbatar da cewa ana wanke ƙafa ne in an karanta da arjulakum, sannan ana shafar huffin da yake ƙafa ne in an karanta da wa arjulukum. Sannan suka ce idan kuma wasu daga cikin malaman kenan suka ce idan mun ƙaddara wanke ƙafa, to wannan yana komawa zuwa ga wata ma'ana daban. Ubangiji yana so ya koya wa mutane cewa a wanke ƙafa, amma sai ya ambaci masai saboda baya so a yi israfin ruwa, wato da ma'anar adamul israfil ma, kada a ɓarnatar da ruwa da yawa a wajen wanke ƙafa. Shi yasa Ubangiji ya addafa shi akan mashu, ya ambaci mashu da ma'anar yin amfani da ruwa kaɗan. Shi ma za mu zo kan wannan talilin, akwai abin mamaki sosai. Wamsahu bi ru'usikum, kai sun yadda a mishi shafa na ɗabi'a. Wa arjulukum, shi kuma sai hukuncin shafan sai ya saba, suka ce shi kuma a nan shafa ce da ma'anar wanki da ruwa kaɗan. Suka ce rashin amfani da ruwa da yawa shi Ubangiji yake nufi a cikin wannan ayar da ya ambaci masu ya jingina shi zuwa ga kafa. Haka Ibn Qudama ya tabbatar a cikin Almughni ɗin shi, juz'i na 1, shafi na 186, yake cewa wa yuhtamal annahu arada bil mashi al ghuslul khafif. Yace akwai ihtimalin cewa abin da Ubangiji yake nufi da shafa a wannan ayar da ya jingina wa kafa cewa wanki khafif, wanki sassauƙa, wanki wanda yake ba a zubar da ruwa ba, a ɓarnatar da ruwa da yawa ba. Shine dalilin jingina mishi masu. Malamin lugga Aliyu Farisi ya ce al'arab tusammi khafifil ghusl masaha. Ya ce Larabawa sun kasance suna kiran wankin da aka yi shi da ruwa ɗan kaɗan da matsayin sunan mai da lafazin masu. Zan ka ce tamassahtu lis-salat, ai ma'ana tawadda'atu lis-salat, da ma'anan kayi alwala da ruwa ɗan kaɗan baka ɓarnatar da ruwa da yawa ba, shine sai ka amfani da lafazin tamassahtu da lafazin masu, amma kana nufin wanki, sai dai wankin kayi shi ne khafif da ruwa ɗan kaɗan. Haka shi ma Shekul Islam ɗinsu Ibn Taymiyya shi ma haka ya tabbatar a cikin Minhaj Sunna na shi, juz'i na 4, shafi na 174, yake cewa lallai akwai tambihi, akwai abin kallo, akwai abin lura cewa Ubangiji ya ambaci masahu ne ya jingina ga kafa, wamsahu bi ru'usikum wa arjulikum, in an karanta da jarra kenan, ya ce da ma'anar a wanke kafar da ruwa ɗan kaɗan ba tare da an yi israfin ruwa ɗin ba, ba tare da an ɓarnatar da ruwa da yawa ba. Wanda a al'ada mutane sun san cewa an zo wanke kafa ana kunduma mata ruwa ne, ana zuba ruwan da yawa. Wannan yasa Ubangiji domin ya hana wannan zuba ruwan da yawa sai ya jingina lafazin masu, amma yana nufin a wanke ta da ruwa ɗan kaɗan. Wannan shine kaɗan daga cikin irin tahalilin da 'yan uwa ahlul kilab suka yi wannan ayar, da kuma wasu daga cikin ruwayoyinsu kaɗan da suka yi amfani da su da yawa. Suna da ruwayoyi da yawa da suka dogara da su, ba mahallin bahasin ba ne ba akai. Insha Allahu za mu taƙaita da waɗannan dalilan nasu, wanda a dunkule suna tabbatar da cewa a fahimtar su shine kafa ana wanke ta a alwala dogaro da wannan ayar. A zama na gaba insha Allahu za mu fara tattaunawa akan me dalilan da ya sa muka tafi akan kafa shafa ake ba wankewa ba. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.